من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هديني ربي إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masu albarka wanda muka haɗu a wannan farfajiya ta Alƙur'ani, muna ma Allah godiya maɗaukakin sarki wanda da ikon shi da kudurar shi ya raya mu, ya nuna mana yau, ya nuna mana yanzu, gashi mun dawo za mu ɗora daga inda muka kwana a cikin wannan zama da muke zama mai albarka a wannan wuri mai albarka a cikin jama'a masu albarka. Ya Allah, muna tawassuli da wannan azumin da ke bakunanmu. Allah, muna tawassuli da wannan littafi mai tsarki da ke gabanmu. Allah, ka yi mana gafara laifukanmu.
Amin.
Allah, ka yafe mana laifukanmu.
Amin.
Allah, ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu.
Amin.
Allah, dalilin wannan zama namu, ya Allah, ka yi ma iyayenmu gafara.
Amin.
Ya Allah, ka yafe musu. Ya Allah, ka yi mana gafara. In ba mu manta ba, jiya mun kwana inda Allah yake cewa man ja'a bil hasanati ko falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamuna. Allah yake gaya mana man ja'a bil hasanati, duk wanda ya wani aiki kyakkyawa, ya zo da wani aiki mai kyau wurin Allah, to a gaya maka za a nunka ma 10 kamar shi. Mafi ƙarancin farashi kenan a musulmi. Yanzu hakan nan zaman nan da muke yi da ku, da kowa zai ba da naira ɗaiɗai a nan wurin, wallahi wani naira ɗayan shi za a mai da ita naira 10, wani naira ɗayan shi za ta koma naira 100, wani naira ɗayan shi za ta koma 1000, wani naira ɗayan shi za ta zama 10,000, wata wallahi miliyan babu adadi. Allah abin da yake kallo ya biya aikinka ne da filani ina zuciya. Allah, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah baya kallon tsayinka ko gajartarka ko yarenka ko kyanka ko waye kai, Allah baya kallo, zuciya Allah yake kallo. Idan zuciyarka na da tsarki, tana da ikilasi, idan kai aiki ɗaya sai a baka miliyan 1000. Wannan ya irin aikin a bashi miliyan 10. Da Allah, miliyan 1000 da 10 ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. To ‘yan uwa, abin da ake so kowa ya zama ikilasi, zuciyar shi tana da tsarki. Duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Idan Allah ya yi maka wannan arziki cewa duk abin da za ka yi, za ka yi shi don Allah, to aikinka za ka zama duk in ka yi shi zai nunka 700, mafi karanci kenan. Musulmi mumini in yi aiki a nunka mai 700, ko a maida shi 10, ko a maida shi 700, ko a maida shi 7,000, ko a maida shi babu adadi dai. Mun ga yanzu me ake nema mu gyara kenan? Zuciya. Bari in ba da misali da zuciya. Gwamnati ne ta ɗauki wasu mutane aiki. Wannan aka ɗauke shi da firamare, wannan aka ɗauke shi da secondary, wannan aka ɗauke shi da NCE, wannan aka ɗauke shi da digiri, wannan aka ɗauke shi da masters. Da Allah, idan suka yi aiki wata ɗaya suka gama, wai albashin zai zama ɗaya? Me yasa bai zama ɗaya ba? Takaddarsu da suka zo da ita ba ɗaya ba ne. To haka yanzu da za mu yi raka'a ɗai-ɗai ko raka'a biyu biyu mu da ku nan, ko mu ɗauki naira ɗai-ɗai mu ba da, to wani sai a bashi 10, wani 100, wani 700, wani 7,000, wani babu adadi. Haka in an je mai firamare za ga albashin shi bai kai mai sakandare ba, mai sakandare ba zai kai mai NCE, mai NCE ba zai kai mai digiri ba, mai digiri ba zai kai mai masters ba. Kuma kwana 30 suka yi suna aiki, me yasa to aka bambanta? Qualification din me suka zo da su ko? To kai ma in mun yi aiki, zuciyarka tana da matsayi na level, ya kai level din wancan ko kuwan yadda wancan mai level din karatun ya samu level din kuɗi suka fi naka, to haka kuma in kai aiki kai ma level din imaninka in ya kai haka, aikin kaka ladanka zai tafi ya nunka na wanda yake da wannan level din a ƙasa.
Na'am.
Allah ka ba mu ikon gyara imani.
Amin.
Wanda ya zo da aiki ko mummuna fa, wa man ja'a bi sayyi'atin, shi kuma fala yujza illa mislaha, ba za a yi mai sakamako ba sai da mummunan aiki guda ɗaya. Ku kalli yadda Allah yake son mu. Saboda haka duk wanda ka gani nan yana da wasu mala'iku da ke rubuta ayyukan mu, na dama da na hagu. Shi na dama shi ke rubuta daga 1 zuwa 10 zuwa 700 zuwa bakwai a dai. Na hagu kuma shi ke rubuta mummuna aikin. Kai mummuna aiki sai a rubuta ma mene? Alhaki ɗaya. Wannan na daman shine shugaban na hagu. Da kayi aiki mai kyau kawai zai dinga rubutawa ne, ba zai shaurari wannan ba na hagu. Amma in kai mummunan aiki, na hagun nan sai ya ce to, sai ya gaya mai gidan shi, to bawan nan ya yi mummunan aiki, a rubuta ɗaya. Sai ya ce a jira sai ya yi awa 6. Idan ya yi istighfari ko yi wani aiki mai kyau wanda Allah zai gafarta mai, sai a yafe mashi ma, ba sai an rubuta ba.
Na'am.
Da Allah ku kalli wannan soyayya. Shi yasa manzo Allah ce tir da mutumin da za a zo da shi ranar tashi alkiyama ɗai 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 ɗin shirin jayi goma goma shi. Ɗayan ma ba za a rubuta ba sai an baka awa 6 ko za ka tuba. In baka tuba sai a rubuta da fensir. Da Allah fensir aka zo da kilina aka goge bai goguwa? To wai me kilinan mu? Istighfari. Da ka ce astaghfirullah ka tuba, to wancan abin laifin da ka aikata aka rubuta da fensir, to yanzu an goge. Takardar wurin ya koma mene?
Faraƙaƙal.
Faraƙaƙal ba komai. Amma kuma wancan layin goma goma ake rubuta, goma goma ake rubuta. Saboda haka nan wajibi ne yan uwa mu kyautata ayyuka. Sai Allah ya ce to a gaya mu mutane wanda ya aikata mummunan aiki ba za a yi mai sakamako da komai ba sai misalin mummunan aiki. Wahum su al'umma mutane masu aiki la yuzlamuna, Allah ce ba za a zalunce su ba, ba za a zalunce su ba. Allah ya sa mu nasara. Nan kul, Allah ce to ka gaya wa mutanen duniya ya Rasulullah. Innani, ni dai, hadani rabbi, Allah ya shiryar da ni, Ubangiji na ya shiryar da ni, ila sira'i mustaqima, zuwa hanya mai kakka.
Na'am.
Manzo Allah ya ce a gaya, Allah ya ce ya gaya ma mutanen duniya shi kan Allah ya shiryar da shi hanya mai kakka. Yasa za ka ji wani lokacin manzo Allah ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na ya ladabtar da ni, ya kyautata mani tarbiyya.
Gaskiya ne.
Yasa za ka ji Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azimin ya Rasulullah. Saboda haka Allah ce wa inna, ka gaya mutanen duniya, innani hadani rabbi, lalle Ubangiji na ya shirye da ni ila siratin mustaqim, zuwa hanya mai kakka. Wace iriya hanya ce?
قيما دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Dinan, dinan. To kamar wace hanya ce miƙaƙƙa? Sai ce dinan qayyiman, shine wani addini tsayayye miƙaƙƙe wanda bayi da karkata.
Na'am.
Addinin wa kenan? Yace dini Ibrahim. In baka san me shi ba to millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim wanda ya taso a kai. To shi Annabi Ibrahim ya halin shi yake? Allah ya ce to wa ma kana minal mushrikin, to ba mushriki ba ne. Ashe kenan addinin musulunci bayi da alaka da shirka.
Na'am.
In ka sa shirka to wannan ra'ayinka ne ka sa. Yasa karatunmu da muka wuce, addinin musulunci ai abubuwa uku ne: Islam, imanu, ihsanu, ko? Waɗannan sai muka kuma maganan cewa shirka da ke muƙabala da Islam, akwai da ke cin iman, akwai da ke cin ihsani. Allah ya raba mu da su duka. Yan uwa, Annabi Ibrahim wa ma kana minal mushriki, shi bai shirka da Allah ba, bai bauta mu wani Allah ba banda Allah, Allah ya bauta mu. Allah ce to kul, ka gaya musu.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Wai ce to kul, ka gaya musu, inna salati, ni dai sallar da nake, wa nusuki, da ibadar da nake ta aikin hajji da wani, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, duka lillahi rabbil alamin, tana wurin Allah ne ubangijin halitta. Kaga a so ake komi rayuwarka da komi naka ya tashi wurin kowa ya koma wurin wa? Wurin Allah. Duka. Yasa Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah kai mana gafara.
Amin.
Yace La sharika.
لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Shi rabbil alamina, shi ubangijin halitta, wane ne shi? Yace la sharika lahu, wanda bai da abokin tarayya a wajen ibada. Wa bizalika, yace da wannan tauhidi ne fa umirtu, aka umurce ni, wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon wani musulmi a duniya a wannan al'umma. Na'am.
قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Uban ya ce kul, ka gaya masu, a gairar lahi abgi rabban, yanzu wani Allah ne zan nema in bauta mashi? Tambaya, amsa ai a'a. Ka gaya musu cewa mutanen duniya, wai wani Allah ne zan bauta mawa in ɗauke shi a matsayin ubangiji? Ai a'a. Kai ma wallahi, ni ma wallahi, ni ma wallahi, kar ka yadda ka ɗauki wani abu a duniya a matsayin ubangiji. Babu. Kul, ka gaya mutanen duniya, a gairar lahi, wani Allah ne abgi rabban zan ɗauke shi a matsayin ubangiji? A'a, wa huwa rabbu kulli shay'in. Allah nan da nake gaya mana shine ubangijin komai na duniya. Wala takasibu kullu nafsin, wata rai ba za ta aikata ko ba za ta aikata wani zunubi ba, illa alaiha, face zunubin ta aikata yana karan kanta za a saka mata. Duk abin da ka aikata to yana nan. Wa man ya amal misqala zarratin wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Dukkan abin da mutum ya aikata na alkhairi ko na sharri yana tare da shi. Allah ya ce wala taziru waziratun wuzirar ukra, wata rai ba za ta ɗauki laifin wata ba. A'a, ba za ta yi ba. Wani ya laifi a ɗauka alamu wani, Allah ba zai haka ba. Allah baya zalunci. In kai kai kai, in kai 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 kai, sai dai kawai akwai inda wani abu mutum ba shi yayi ba, amma shi ne asasin yin abin.
Na'am.
Abin sai ya biyo kan shi.
Gaskiya ne.
Domin manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Wanda ya kawo wata sunna wadda da ba ta ya zo yana yin ta, mutane suka biyo bayan wannan sunnar ta alkhairi suna yi, to za a ba shi ladan wannan sunnan da wanda ya biyo bayan shi har ya zuwa ranar tashi alkiyama inda ya aiki da wannan aikin.
Gaskiya ne.
Kun ga wancan mutum shi ya aikin ba shi ya yi ba, amma wa ya kaga wannan sunnan shi ne ko ta alkhairi, to za ta bi shi. To man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizra man amila biha ila yawmil qiyamati. Wanda ya kawo wani abu wanda sunna ce mummuna ya assasa ta a gari, wadda da ba a yin abun, mummunan aiki ne, shine asas, shine shugaba ya assasa wannan abin a unguwa aka ci gaba da yi, to duk wanda ya biyo bayan shi yana irin wannan aikin mummuna za a ba shi kamashin har ya zuwa ranar tashi alkiyama duk abin da ya yi.
Allah ya kiyaye.
A'udhu billahi, kamar irin yadda wata za ka da wasu mutane sun yi gaba, sun gadan ma 'ya'yansu gaba, jikokinsu sun gada, su ma sun gada. To su fa da suka asasa wannan gabar suka gadan ma 'ya'yansu, 'ya'yansu suka gada, wannan duk bala'in da aka samu na wannan gabar su ne kamashin, suna kabari suna ansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ɗan uwa, duk Allah a nan nake son in yi in tambaye ni, amma ban san kai ban kan ba kuwa amsa ba kai na amsa. Zan tambaye ka wai da Allah a unguwarku me ka assasa na alkhairi wanda in ka mutu za a biyo baya ana yin irin wannan aikin, wanda bayan ka mutu a riƙa tura ma kamashin ka? Me ka assasa na sharri a unguwa wanda ka bar shi in ka mutu ana wannan sharrin za a riƙa tura ma wannan mummunan kamashin? Kowa ya duba ya ga me ka assasa, domin mu aikata wani aiki wanda aikin da zai amfane mu bayan mun bari abin ya ci gaba da man amfani. Allah ya sami nasara.
Amin.
Yan uwa, kowa ya ƙoƙari ya aikata alkhairi. Zaka da wata anguwar kila ba a shaye-shaye, kai ne ka fara kawo shaye-shaye unguwar, to wanda duk ya tsotsa ya fara zama jangul, to duk wanda ya jangwale bayan kai ka sani wallahi kana da kamashin har ranar tashi alkiyama. Iya adadin waɗanda suka haukace, to iya adadin bala'in mutum.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Idan unguwa ba a caca, kai ne ka fara kawo kati, ka fara harbawa kana bugawa, wani ya kwaikwaya ya ɗauka, wancan ya kwaikwaya ya ɗauka, duk abin da aka ɗauka da duk bala'in da aka yi, kati aka yi na caca, kana kabar yana shiga yana taddafe. Idan anguwa a ce ba a karatun islamiyya kaddara, sai kai ka kawo islamiyya, to duk islamiyyar da za a karanta na addini a unguwa, ai wata sunna ne ka kawo unguwa ko?
Na'am.
To wanda ya biyo baya yana wannan sunna har ya zuwa ranar tashi alkiyama za a baka ladan kamashin wanda ya karatu. In karatun allo ka kawo ana yi, in wani aiki ka kawo na masallaci ka zo ka gina, kila da babu masallaci. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu sun yi aiki na alkhairi. Duk anguwar da ka je ka tadda, za ka tadda asalin masallaci ba wai ginanne ba ne, za ka tadda wasu mutane ne suka sa wani gungume, suka sa nan, suka sa nan, suka sa nan, sai ka da an yi mai kewayo. Ana nan, ana nan sai a mai da shi ɗan jinka, nan da nan sai a mai da shi soro, ran nan sai kaga an rushe shi an mai da shi gini katon masallaci.
Na'am.
To wanda ya assasa waccan sunna, ya assasa wannan aiki na wannan sunna din, duk wanda ya biyo da za a zo a yi sallah a masallacin, kila masallacin da mutum biyu ke sallah a gidan, suka dan sa gungume haka suna sallah, sun assasa wannan sunna ta masallaci. To sun biyo sun mutu, sai wasu suka biyo suna sallah. Ran da masallacin aka gina shi ya zama mutum 1000, idan mutum 1000 suka yi sallah suka sallame, ladan da aka ba su za a tura mu wanda suka assasa wancan ginin. To haka ko in bala'i ka asasa unguwa, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati.
Allah ya kiyaye.
Wajibi ɗan uwa mu kula da halin abin da za mu assasa a gari, da abin da za mu assasa a gidaje, da abin da za mu yi yadda za mu bari al'umma ta zauna lafiya, mu ma mu kai lahira mu zauna lafiya. Allah ya thumma ila rabbikum, sannan Ubangiji ce sannan zuwa Ubangijinku marji'ukum za a maida ku bayan kowa ya gama rayuwa. Ka asasa sunna kyakkyawa, alhamdulillahi. Ka asasa sunna mara kyau, a'udhu billahi. Allah ce to summa ila rabbikum marji'ukum, sannan makomako wurin Ubangijinku za ku koma, ba wanda zai kauce ce wani wanda wurin Allah. Sannan fa yunabbi'ukum, sannan Allah sai ya ba ku labari bima kuntum fihi, ga abin da kuka kasance taktalifuna kuna sabawa cikin lamarin. An ce ku yi kaza kun saba, an ce kaza kun yi. Allah ya kare mu. Wa huwa allazi ja'alakum
وهو الذي جعلكم في الأرض خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتيكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Na'am.
Ubangiji ce to kamar ana tambayan to wane ne wannan ubangijin da za a koma wurin shi ya ba da labarin abin da mutane suke saɓani? Sai aka gaya mana wa huwa allazi ja'alakum hala'ifal ard, shine wanda ya sanya ku halifar ƙasa. Ai Allah da zai halarci annabi Adam cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya halifa na a bayan ƙasa. To da annabi Adam ya gama rayuwa ya tafi ya banmu da ‘ya'yayen shi su Samu da Hamu da Yabisu suka halicci duniya baki ɗaya. Ai sun halifance shi ko? Sannan wasu suka zo suka halifa, wasu suka zo. To yanzu mu kanmu ma ai halifa ne a gidajenmu, ko ba halifofi ba ne? Halifofi ne. To muka za Allah shine ya sanya mu hala'ifan fil ardi, ya zama halifa a bayan ƙasa. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Wa rafa'a ba'dukum fawqa ba'di darajatin, sannan Allah ya fifita wasu sashi akan wasu da wata daraja ta daban. Wani sai fitar da shi Allah ya bashi dukiya ne a cikin al'umma fa, ai haka muke ko? Wani Allah ya bashi lafiya, wani Allah ya bashi mulki, wani Allah ya bashi ilimi, wani Allah ya bashi ƙarfi, wani kuma za ku ga dukka ba wani abu da Allah ya bashi daga ciki sai rayuwar da Allah ya bashi. Shin wancan da Allah ya fifita ya ba su wata daraja, shin wayansu ne? Dabara ne? Hikima ne? Zalika fadlillahi yutihi man yasha. Falala ne ta Allah ya ba wanda ya so, yayi ka mai mulki, yayi ka mai kuɗi, yayi ka mai ƙarfi, yayi ka mai lafiya. Wanda kaga ba su da abin da suke da shi wannan, wallahi ba gori ya kamata kai masu ba, ka shedin ka kai. Bari, bari, wallahi in kana yin gori Allah yakan iya juyawa. Ai Allah wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi.
Bainan nas.
Ana iya juyawa, ana iya juyawa.
Ta.
In kaga Allah ya yi maka mulki, an baka ko dukiya ko lafiya, Allah ya baka ne ɗanɗano. Ya wannan dukiyar da aka baka kai da daɗi, kai gida mai kyau da daɗi, mata mai kyau da daɗi, abinci mai kyau da daɗi, sutura mai kyau da daɗi, abin hawa mai kyau da daɗi, komai mai kyau da daɗi. To kaji to da daɗi, to a gaya maka in ka bi Allah akwai daɗin da yafi wannan daɗin, shine aljanna. Rashin daɗin in baka bi Allah ba akwai rashin daɗin da yafi wannan rashin daɗi, ita ne wuta. Saboda haka nan mutane suna rayuwa kala huɗu ne. Min nari ila nari, ɗaya kenan.
A'udhu billahi.
Wa min janna ila janna. Wa min nari ila janna, wa min janna ila nar. Kala nawa kenan? Hudu. Min nari ila nari, wa min janna ila janna, wa min nari ila janna, wa min janna ila nar. Haka mutane ke rayuwa. Wani daga aljanna ne zuwa aljanna, gida mai kyau, sutura mai kyau, abin hawa mai kyau, abinci mai kyau, komi mai kyau, komi mai kyau, komi mai kyau. Ya bi yadda Allah ya ce ai, ya zauna lafiya, ya mutu ya tafi ina?
Aljanna.
Kun ga min janna
ila aljanna.
Akwai wani zai rayu min nari ila nari a duniya, ba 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 ba, Allah shi kiyaye, sannan kuma ba bin Allah. Ya mutu ya rayu a wuta, zai koma ina?
Wuta.
Allah ya tsare mu.
Amin.
Akwai wanda zai rayu min nari ila aljanna a duniya ba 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 ba, amma duk ba ba ɗin nan ba ta sa shi ya rabu da Allah ba, ya ji tsoron Allah. To wannan mutum zai rayu ne a wuta, zai tashi ya koma ina? Aljanna. Akwai wanda zai yi karkon kihi, Allah ya tsare mu. Min janna ila nar a duniya ga duk abin da ake nema na daɗi, gashi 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 gashi, amma ya ƙi bin Allah. Idan ya rayu a aljanna, zai koma ina? Wuta. Kun ga karkon kihi ke.
Kwarai kuwa.
Yan uwa, duk inda ka samu kanka, to ka gode ma Allah, kai ƙoƙari ka riƙe Allah, ka ji tsoron Allah. Allah ya sami nasara. Nan Ubangiji ya ce wa rafa'a ba'dukum fawqa ba'di darajatin. Allah ya fifita tsakanin sashin ku akan sashi da wata daraja, ko dai ta ilimi, ko ta dukiya, ko ta lahiya, ko me. Allah ce na yi maku haka ne liyabluwakum, dan in jaraba ku, fi ma atakum, ga abin da na baku, in gani wane ne zai gode ma Allah ya bi ni, wane ne zai ki gode mani ya ki bi na. Ashe bin Allah, bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata aya take cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum ko wallahu ghafurur rahim. Ka gaya ma mutanen duniya ya Rasulullahi, in dai da gaske ne muna son Allah, muna son Allah, muna son Allah da gaske ne, to ku bi manzo Allah, ku ce ku bi ni, ku bi ni, in ji manzon Allah, ku bi manzon Allah. Ashe kenan sai mu bi manzon Allah masallaci yayi sallah, mu bi manzon Allah gidan shi ya zauna da iyalin shi, mu bi manzon Allah makwabta ya zauna da makwabta, mu bi manzon Allah ya duk mu'amala da ya manzon Allah yayi, harkar rayuwa da manzon Allah yayi, sai mu bi, sai mu koyi da manzon Allah in muna son Allah ya so mu. Fattabi'uni, ku bi ni. In mun bi manzon Allah ya yuhibbukumullahu, Allah zai ci gaba da son ku, wa yaghfir lakum, mulariki ne nan ma Allah zai ci gaba da maku gafara. Sannan me zai gafarta muku, zai ci gaba da gafarta muku zunubanku. Sannan wallahu ghafurur rahim, lalle a gaya muku Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Ashe kenan bin manzon Allah da Allah shine zaman mu lafiya. Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda diye manzon Allah biyayya ya bi Allah. Allah ya sami nasara. Na inna rabbaka, lalle Ubangijinka, sari'ul iqabi, mai gaugawan ukuba ne, liman asara, ga wanda ya saba mashi. Wani za a ga cewar ya daɗe yana abubuwa, ai ba a kama shi ba, ayya ai duk abin da kake yi ba gare ma Allah kai ba, Allah ya ƙyale ka ne, ba ta kurun zai maka kawai. Allah ya tsare mu. Wa innahu, lalle shi Allah, la gafurun, mai gafara ne, mene, rahim, mai jin kai. Allah kai mana gafara, kai jin kanmu. Na mun zo ƙarshen sura ko suratul an'ami, za mu shiga suratul a'raf. Na'am.
سورة الأعراف مكية وهي 206 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام صاد.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكر للمؤمنين.
Wannan aya ta suratul Araf an yi mata heading ko kan labari da Arafu, saboda can cikin ayan in muka je za ku ji wata aya da ke maganan mutanen Araf ko? To wannan Arafin sai ake mata suna da shi. Tana da aya 205 ko 206. Kuma tana farawa kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim Sad. Waɗannan harufan Allahu a'lamu bi muradi. Allah shi kaɗai ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa. Shi Larabawa suna jin Larabci, amma in ana son a jawo hankalinsu sai a haɗa wasu harufa wanda in sun kalle su ba san fassararsu ba, dole ne hankalinsu ya dawo su saurara. Ko a nan yanzu misali in za a yi wani shela sai ka ji an ce he, sai kowa yi wani haka tsuntsun tsun, kowa duk wani magana da ake sai a ɗan saurara a ji wai wani saƙon ne zai iso. An zo da bakon wani abu wanda ba a saba da shi ba, to wani labari ne zai zo. Allah sai ya amfani da waɗannan harufa ya ambace su don ya jawo hankalin Larabawa. Allah ce to fala yakun fi sadrika harajun ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ji damuwa a tare da kai. Don kitabun unzila ilaika, wannan littafin, wannan alqur'anin da muka saukan maka, to fala yakun fi sadrika harajun, kar ka ji damuwa a kirjinka wajen isar da sako, kar su karyata ka, kar ka damu. Allah ya yi haka ne litunzira bihi, dan kai wa'azi da wannan alqur'ani, wa zikira, kuma ka wa'azartar lil mu'minina, ga mu'mini. Allah ya sani nasara. Na'am.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Kun ga ana kira aka ce ittabi'u, to ku al'ummar duniya ku bi ma unzila ilaikum min rabbikum, abinda aka saukar maku daga Ubangijinku. Kun ga ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ana zance ne muradu ummatu, ana magana da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ittabi'u umarni ne, mutanen duniya ku bi. Menene za mu bi? Ma unzila ilaikum min rabbikum, abinda aka saukar muku daga Ubangijinku. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kar mu yadda mu bi wasu masoya, wasu mutane da za mu jibinci lamarinsu, ko wasu abubuwa da za su jibinci lamarinsu su zama cewar su ne muka riƙa koma bayan Allah mai masu biyayya a wajen saba ma Allah. Kar ka yarda. Allah ce kalilan ma tazakkaru, kaɗan ne ƙwarai suke wa'azantuwa da cewa su dawo su bi Allah. Allah ka ba mu ikon bin Allah.
Amin.
Bi na hakika. Na'am.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
Ubangiji ce wa kam da yawa min ƙaryatin wata alƙarya, bi ma'ana abinda Allah yake nihi da yawa wasu jama'a wata alƙarya, ahalakana ha mun halakar da mutanen da alƙaryar, faja'aha ba'asuna, azaban mu da ta zo mutanen alƙaryar sai ta zo musu bayatan da daddare, ta buge su kawai suka farka cikin bala'i. Ahum ƙa'iluna, ko kuma suna bacci irin baccin daga 8 zuwa 9 ɗin nan, bi ma'ana suna ƙailula, suka zo baccin ya zo musu, bi ma'ana azabar ta zo musu bagatatan, ta zo ta same su. Wa ma kana da awahu.
وما كان دعويهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
To al'ummar da azabar ta zo musu, fa ma kana da awahum, me suka riƙa faɗi a wannan lokacin da azabar ta zo? Iz ja'ahum ba'suna, lokacin da azabar mu ta zo musu, illa an qalu, a lokacin ba komai suke cewa inna kunna zalimina, ya Allah mu kan zalunci mu kai, mun tabbatar da mun zalunci. Kaga shikenan sun tabbatar da abin da suka yi nadama lokacin da nadama ba za ta yi ba, ba za ta yi amfani ba. Na.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah sai da ya rantse ne ya ce falanas'alanna allazina ursila ilayhim, lallai na rantse da Girma na da buwaya na, sai na tambayi mutanen da aka aika masu, shin manzannin sun zo? Me za mu ce? Lam ya'tikum nazirun? Qalu bala. Qad ja'ana nazir. Mai gargaɗi ya zo mana. Allah ya ce to za mu tambayi waɗanda aka aika muwa. Wala nas'alanna al-mursalin, sannan za mu tambayi manzanni, shin kun isar da saƙon? Me za mu ce? Manzanni haka za su ce. Yasa Allah ya ce wa kazalika wa ta'ala ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada'an 'ala nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Lalle kamar haka Allah zai sai sanya mu al'umma wadda yake bayan mu, gaban mu akwai wasu mutane, idan Allah za su mu za a tambaye mu me ma mutane shaida. Shin mutanen annabi Nuhu, annabi Nuhu ya je? Za mu ci eh wallahi. Amma akwai wata aya da ake ce mana menene? Inna arsalna nuha. Annabi Lutu sai mu ce akwai aya. Har alqur'ani mu ya gaya ma Annabi Shu'aibu, to Annabi Sulaiman, duk sai mu ce duk sun zo. To mu kuma fa sai manzon mene? Wa yakunu rasul alaikum shahida. Shi kuma manzo Allah sai zama mana shaida, ya isa mana da sako. Menene saƙon da manzo Allah ya san mana? Alqur'ani. Shi yasa aka ce alqur'ani hujjatul laka aw alayka. Wannan alqur'anin da ake gaya mana hujja ne. In aka ce me yasa kai kaza, ka ce alqur'ani ya ce ni kaza, shikenan ka sha. Wa ya ce kai kaza? Ashe alqur'ani bai ce kai kaza ba, to hujja akan. Saboda haka kun ga wannan an ban mana ne mu riƙe wannan alƙur'anin, mu yi ta tafiya da shi har lokacin da duniya za ta tashi. Kuma Allah ya ce la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamidin. Barna ba za ta zo man alƙur'ani daga baya ba, ba za ta zo mai daga gaba ba. An ce barna ta zo man alƙur'ani daga gaba, wani musulmi ya lalace ya zo zai samu alƙur'ani barna. Ai da sun ya fara arama zai ce cire da ya taba wani wuri sai a ce wasalin ba taɓi ba ne, jifa ne. An gane? Ya zo rufa a yi tahiyan sha, tahiyan raƙuma, a tahiyan kura, sai a ce tahiyan tumaki ne. A sau da Allah waye tsare alƙur'anin? Allah. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu ne za mu saukar, muka saukar da wannan alƙur'ani, mu kuma za mu kiyaye shi. Wani kuma mumin, wani kuma kafiri ya lalace wanda ba musulmi ba, shi ta baya kenan, ya zo yana son ya bata alƙur'ani, ba zai isa ba, bai isa ba wallahi. Da ya fara zaka kawai masana alƙur'ani sun tsare, sun ce ƙarya ne, ba wannan aya, wannan ayan ba ka take, an birge ta, an cire. Allah ya samu.
Amin.
Wani Yahudi ya yi ƙoƙari yadda ya fata ce wa man yattagi ghayra islam dinan falan yuqbal. Wanda duk ya riki wani addini ba addinin musulunci ba za a saba, sai ya cire gaira. Wa man yattagi islam dinan, shikenan ya rusa, gaira kawai ya cire. Wa man yabtagi gaira islam dinan, wanda ya riki wani addinin in dai ba addinin musulunci ba, to falan yuqbal, ba za a ansa mashi ba, yayi asara. Sai ce wa man yabtagi islam dinan, wanda ya ɗauki musulunci addini, falan yuqbal. A'udhu billahi. Kun ga gaira kawai ya cire, kalma ɗan ƙarama gaira ya cire, amma ya rikita. To da yana yi kuma masana alƙur'ani suka gano, aka kule shi. Allah zai tsare insha Allah. Na.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Ubangiji ce to wala nas'alan alladhina ursila ilaihim, za mu tambayi waɗanda muka aika musu da sako, shin sako ya zo masu? Su ce sako ya zo. To wala nas'alan lal mursalina, sannan za mu tambayi manzanni, shin kun isar da sako? Su ce sun isar. Sai Allah ya ce fala naqussanna alaihim bi ilmin, sannan kuma za mu ba su kissa, za mu ba su labari da ilimi akan abin da kowa ya aikata, za mu ba su da ilimi. Yanzu da ilimi, yanzu da ka zo kana ba mutum labari, idan ka kalli wannan abin da ake yi, za a yi bidiyo kaset a ajiye, in ya shekara 1000 ba wani abu ya same shi ban an ɗauko abin ya yake.
Yana nan.
Duk mutumin da ke zaune a nan wurin, a bayan ƙasa ba shi, a ƙasa ka je ka tona kabari ba shi, domin duk kabarin da ya shekara 1000 in ka je ka duba shi ya zama ƙasa.
Ba shi.
To amma aka ɗauko bidiyo kaset ɗin aka sa mutane yanzu ga su nan, ga wani mutum ne mai kama da kaza, ga wani nan, ba su san su ba.
Yana nan.
To Allah ya ce fala na kusanna bi ilmin, za mu ba su labari da ilimi.
Me ilimin? An ɗauki hotonka lokacin da kake aikin alkhairin, an ɗauki hotonka lokacin da kake aikin alkhairin, an ɗauki hotonka lokacin da kake wani kuskus, an ɗauki hotonka lokacin da duk kake wani ayyuka marasa kyau, ga hotonka. Idan an zo aka sa maka ranar tashi alkiyama, waye wannan?
Zai amsa.
Zai amsa.
Dole.
Ga ma wannan na lokacin da kuke zaune, ga wannan nan, ga wannan nan, ga wannan nan, kai ga ma malam magajin nan.
Allah shiga ta malam.
Ga kowa da kowa nan yana gani. Mutum zai karyata?
Na.
Ba ya karyatuwa. Allah ce fala naqussanna alaihim bi ilmin, za mu ba su labari da ilimi, wa ma kunna ga'ibina, kuma ba mu a ce ba mu nan, wai wa ma kunna, ba mu zama ba ga'ibi da ba mu nan lokacin da suke aikin. A ashe ko ga bidiyo kasan da ana ɗauka, suna nan an ɗauka.
Gaskiya ne.
Allah kai mana gafara.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Na.
والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Na'am.
Wal wazanu, ma'auni, yawma idin, wacce rana? Ranar da za a tara al'umma za a yi masu hisabi. La ilaha illallah. Allah kai mana gafara. Wannan ma'aunin, wannan ranan, alhaƙu na gaskiya ne ma'aunin. Ma'auni ne la zulmal yawma, ranan babu zalunci. Wannan ranan rana ne ta ma'aunin da za a kafa ma'auni a auna ma kowa aikinsa. Allah da isa annabi. Allah kai mana gafara. Sai Aisha ta kama kuka. Ya Rasulullah, wai wannan ranar tashi alkiyaman da ake magana, wai masu iyali ko akwai lokacin da za su tuna iyalinsu? Ya ce akwai wuri uku kowa ran nan zai manta da iyalin shi, kowa zai manta da kowa. Ya ce lokacin da za a zo a awo a ai awon aiki, ran nan kowa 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 ya manta da kowa a wannan lokaci. Kawai tunani ya za a yi auna aiki, zai wuce ko ba zai wuce ba, kawai tunanin shi kenan, ya manta da kowa. Haka lokacin da za a hau siraɗi, kowa gani ke gashi nan alamatin jahannama.
A'udhu billahi.
Gashi nan a doron wutar jahannama, wani ya taka ya biya wuce far, wani ya wuce tafiya kamar doki, wani ya wuce a hankali, wani ya tafi da kai da kai yana faɗuwa, wani yana ya kunduma ciki. To ganin shi gayi nan layi ya zo kan shi, zai wuce ko ba zai wuce ba? Da Allah zai damu da wanda ke kusa da shi?
Ina.
Zai damu da shi. Sannan lokacin da za a ba da littafi na hannun dama, amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahu wala yuzlamuna. Wanda duk aka ba littafin da hannun dama, nan waɗannan sun samu nasara. Allah ta samu daga cikin wanda za a ba hannun dama. Wa ma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u suburan wa yusalla sa'ira. Za ga wani an bashi takarda ya fito cikin al'umma yana jama'a kun gani, alhamdulillah gashi nan an bani takarda ta. Misali ɗalibi ne ya je jaraba ya ci kiredit 9, yaya in ya fito wurin an so da Allah jarabawa shi zai yi ya nuna wa mutane?
Na.
Zai yi ƙyashin nuna wa mutane? Kai ƙoƙari ma ya ga mutane suke yi ya game a gami, saboda ya ci nasara ya ci. To da aka je sai aka ce faɗuwa yi a jarabawa, anya zai gani? Zai bari a gani? Wallahi kudin duno ta zai yi sa aljihu. Yaya an baka? Ya ce an yi na tadda mai ba da takardan bai, alhali an bashi. Wanda aka ba littafi da hannun baya fa sauka da usubura, zai riƙa kiran halaka, ya halaka, ya halaka. Allah kai mana gafara. Na ce waɗannan ranar lokaci ne wanda ɗan adam zai wahala, zai gigice, zai ruɗe, saboda ranar tashi alkiyama ko wasu abu nan masu yawa a duniya, amma za a hukunta su nan. Da Allah hanyoyi a duniya ba su da yawa?
Da yawa.
Da yawa. Za a duk za a maida sungul hanya ne guda ɗaya, ita ne sirati. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Allah kuma na gafara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ran nan ka zaka ga gosulo. Misali a ce Kaduna za a shiga, amma babu hanyar da za a shiga Kaduna sai hanya ɗaya kawai. ‘Yan uwa, ya gosulo gabar da yamma, kudu da arewa, Kaduna ba ta shigo sai ta hanya ɗaya. Da Allah ya gosulo, Ya baka misali da Kaduna ne kawai.
Akwai cunkoso.
Akwai cunkoso? To a zo a ce duniya ne ta taru, mutanen farko da na ƙarshe ne suka taru, babu hanya sai siraɗi, hanyar siraɗi. Domin an ɗauki duk hanyoyin, wa in minkum illa wariduha, kowa sai ya bi ta wannan hanya. Da Allah ya gosulo. Sannan ko ina duniya ka duba inuwa ne, nan inuwa ne, nan inuwa ne, nan inuwa ne, amma ranar tashi alkiyama za a rage inuwa, inuwa guda ɗaya za a bari, inuwa al'arshi. Inuwa al'arshi ne kawai za a bari. Allah zai gayyaci wasu mutane ce su zauna ciki. Sai ruwa. Ruwa ko ina za a gashi nan ko? To lahira kuma don tashi alkiyama za a ɗauke ruwa, abin da za a bari ma'u kausar.
Na'am.
Kaga kenan mafi yawa ga wasu abu nan masu yawa a duniya, inuwa tana da me? Tana da yawa, amma a lahira za ta yi me? Za ta karanta. Hanya tana da yawa a duniya, amma a lahira, ruwa a duniya yana da yawa, amma a lahira sai karanta. Saboda haka ɗan uwa, a nan za mu yi tanadin inuwar da za mu zauna, a nan za mu yi tanadin ruwan da za mu sha. Faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'aunin shi yayi nauyi ranar tashin alkiyama, ma'aunin shi yayi nauyi ranar tashin alkiyama. Allah ya sa namu yayi.
Amin.
Yace to fa ulaika, waɗannan humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo. To ya ma'aunin mutum zai yi nauyi? Ya je da aiki masu kyau, ya je da aikin da Allah yake so, shine ma'aunin shi zai yi nauyi. Kada ya ce da ayyuka marasa kyau. Idan ya ce da ayyuka marasa kyau, to ya sani ayyukan yadda yake so su yi nauyi ba za su yi ba, ba za su yi ba. Allah ka ba mu ikon aiki mai kyau.
Amin.
Allah ka ba mu ikon aiki mai kyau.
Amin.
Allah ka ba mu ikon aiki mai kyau. Allah ka ba mu ikon aiki mai kyau. An ce wani mutum zai zo ranar tashi alkiyama, za a sanya iyakan ayyukan shi a sikeli, ga su sun cika ko ina su ne. Bai da yadda zai, sai a zo ɗan aikin shi ɗan kaɗan ne, sai a zo da wata ‘yar ƙasa ‘yar kaɗan, sai a jefa ta a cikin sikelin shi. Kawai sai sikelin ya rinjaya, ya juya kuma sai ke aljanna. Sai a tambayi, ya Ubangiji, to wannan ƙasar fa? Ya ce, ai wannan ƙasar wata rana ne ya je janaza wani mumini ya tura ƙasa ɗaya, dalilin haka Allah ya yi kan shi ya mishi gafara. Saboda haka nan janaza, manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya je sallar janaza, yayi sallar janaza, za a ba shi lada kamar girman dutsen Uhud. Wanda ya raka mamaci zuwa kabari, za a ba shi lada kamar girman dutsen Uhud. Na'am.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Ubangiji ce wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunin shi yayi sako-sako ba aikin alkhairi, Allah ya tsare mu.
Amin.
Ulaika, kun ga waɗannan mutanen da aka je ranar lahira mizanin su na alkhairi babu awo mai kyau. To ulaika allazina khasiru anfusahum, waɗannan su ne kawunan su suka taɓe suka lalace, domin makomarsu wuta ne. Bima kanu bi ayatina yazlimuna, saboda zaluncin da suke na ayoyinmu, suna musu da ayoyinmu. Duk abin da aka ce maka Allah da Annabi sun ce kaki, abin da aka ce Allah da Annabi ya ce a bari kaki bari. Dalilin wannan ya zalunci kanshi, zai kasance ya shiga wuta. Allah ya tsare mu.
Amin.
Na'am.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Ubangiji ce walaƙad makkannakum, lalle mun zaunar da ku fil ardi a bayan ƙasa, bi ma'ana an zaunar da babanmu Annabi Adam, daga nan sai mu ga muna muna zaune a bayan ƙasa. Ya muku dalilai ko sabubbai na rayuwa. Rayuwa za ka ga kowa da irin tashi, kowace ƙasa da irin nasu, kowace al'umma da irin nasu, kowane mutum da irin tashi. Wani rayuwar shi gunin daɗi, wani rayuwar shi sai haƙuri. To dukka da ya sani babu wayau babu hikima, haka Allah ya sa. Waja'alnakum fiha ma'aisha, muka sanya muku dalilai na rayuwa. Kalilan ma tashkuruna, kaɗan ne suke gode ma Allah akan abin da Allah ya yi musu. Allah ya mana gafara. Na'am.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Na'am.
Ubangiji ya ce summa wala kada khalaqnakum, lalle mun halicce ku, mun bi ma'ana mun halicci babanku Annabi Adam, summa sawwarnaku, daga nan sai muka suranta ku, bi ma'ana aka suranta Annabi Adam. Annabi Adam an suranta shi lokacin da Allah ya halicce shi, ya haɗa ƙasa da ruwa aka kwaba aka yi Annabi Adam. Annabi Adam an tara ruwa da ƙasa an kwaba, an bar shi shekara 40, aka sake motsa shekara 40, aka gina shi shekara 40. 40 nawa? 43. Ɗari da nawa? 120. Bayan Annabi Adam ya shekara 120 aka hura mai rai, abin da ya fara yi atishawa. To mu kuma yanzu hadisi sai ya nuna mana yadda mu kuma aka gina mu a cikin mahaifiyan mu kowane. Inna ahadakum la yajma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan misli zalika, thumma yakunu mulgatan misli zalika, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfakhu fihi ar-ruhu wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin am sa'id.
Na'am.